أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. Sakamakon masu yaƙan Allah da manzansa an kira su haka nan, amma duk an itba an ana cewa wanda ake cewa muharib shine mai shishigi akan wani da abin irin nau'in shishigin nan da ake ce ma fashi. Ma yan fashi ne ake ce ma muharibu. Kuma fashi ko a ina aka yi wanda ya aikata muharib ne. Waɗansu ba'adin mazahib sun tafi akan cewa muharib shine wanda ya tsaya tsara hanya, wanda ya tsara hanya da makami to shine muharib, koma bayan wanda ya yi a gari. Amma a wajen mu muharib duk ɗaya ne, a gari yayi ko a hanya ko a daji, duk muharib ne. In muharib yana iya a gidan mutane a cikin gari, ya je gidan mutum da daddare nuna gwada masa makami ya karɓi kaya ko ya tsoratar da shi ko ya kisa ko wani, duk muharibin. Haka kuma wanda zai tsara hanya ana tafiya shi ma da makami, duk muharibin. Saboda haka muharib ya hada da wanda ya a gari da wanda ya a kan hanya, duk ɗaya ne. Da qati'u tariq da wanda ya aikata wannan aiki a gari, duk sunansu muharibun. To sakamakon muharibai su ne yan fashi. Fashi ba ana yi a gari ba, fashi da shi ne a gwada makami ko a tsoratar ko a yi sata ko a yi kisa. To don haka ne hukunci ya zo da cewa to sakamakon su, wato ukuban da za a yi musu a nan duniya a matsayin horo daga wajen Allah shine su ne, amma an hada da mufsiduna fil ard wa yas'auna fil ard fasada, kuma suke aikata fasadi a ƙasa da ɗaukan makamai kenan da kawo barazana ga zaman lafiya da firgita mutane da abin nan tamarrudi da udwani akan da shekar da jini ne. Duk wa'annan fasad fil ard ne. Fasad fil ard yana da ana iya fassara shi da duk abin da za a ce mashi barna a ƙasa. Wannan nau'in barna ya shiga daga cikin barna a ƙasa. Akwai kamar waɗanda suke tsaface-tsaface ɗin nan, suke yanka mutane suna a fannin tsafinsu ko su ci nama da duk da a tsafinsu ko ba a kowane iri, mufsiduna fil ardi ko ba lura. Mufsiduna fil ardi su ne wanda suke kawo fasadi a ƙasa, ƙasa ta rugurguje ta lalace zama sanadiyan halakan mutane da yawa. Haka manya-manyan barayi da biro su ma mufsiduna fil ardi ne, wanda mutum zai saci billions ya zama kuɗin ma har da zai sanadiyansa ma ya zama mutane da yawa sun halaka ko sun galabaita. Kamar ainihin ya cinye kuɗin magani a asibiti ko ya cinye kuɗin kwangila na hanyar mota, duk a bar ramuka a yi taɗari ana mutuwa. Wannan mufsid fil ard ne wannan. Duk abin da zai sami zama sanadiyar mutane su marmace, fasad fil ard ne. Na ce wa tamaru da ala hukumin adal, da yin ma hukumci na adalci tawaye, hukumcin adalci, wa iraqatid dima, da shekar da jini, wa nahbil amwal, da satan dukiyoyin mutane, wa hatkil a'rad, da keta mutuncin mutane. Yawa haka zalika ma idan mutane kamar a ce sun yi gang suna zuwa suna tama mata taɗe, to za su zama musulun fil ard. Ko suna cinna ma gidaje wuta, mufsiduna fil ard, ila gaira zalika da sauransu da sauransu. Fasad fil ard yana da yawan gaske. Ma'abuta sani sukan ce wannan ya zama fasad fil ard. Ko wa lura ba. Kamar misali akwai hukuncin masu sai da ƙwayoyi da wiwi wanda yakan zama sanadiyar lalacewan hankulan samari su ta shaye-shaye, wanda suke yada wannan fasadin lalle mufsiduna fil ardi. Ko wa lura.
Amma ma'abuta sani suke wannan. Akwai nau'in fasadi wanda ba za a ce laifi ne wannan saboda akwai hukuncinsa. Kamar mutum ya sha giya, ba za a ce mashi mufsid fil ard ko ba ya aikata haramun, ba mufsid fil ard ne. Amma lalle idan zai riƙa raba ƙwayoyi wanda za a sha a rasa hankali, mufsid fil ard. Ba wai muna nufin duk wani lokacin da mutum ya aikata haramun sai a ce mashi mufsid fil ard. Akwai fasad fil ard, shine lalata ƙasa, abinda zai zama sanadiyar al'umma ta lalace, lalata tarbiyyar samari da 'yan mata, da lalata da kai ga sanadiyar abin galabaita mutane ko taulaucewansu ko kuma mutuwansu. Duk hanyoyin da za a yi wannan ya zama fasad fil ard. To sakamakon masu yan fashi da makami da mufsiduna fil ard, an yuqattalu, a karkashe su, aw yusallabu, ko a tsitsire su, aw tuqadda aydihim arjuluhum min khilafin, ko a yanyanke hannuwansu da kafafunsu bisa sabawa. Wato in an yanke hannun dama, a yanke kafan hagu. Aw yunfaw min al-ard, ko a kore su daga ƙasa. To wannan an ya zo da au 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 au. Malamai da yawa sun nuna cewa wannan bisa tartibi ne na laifuffuka ɗin, nau'in laifi, saboda an yi ƙattalu, a karkashe su, ana cewa in sun yi kisa, wanda ya kisa sai a kashe shi, wanda ya gwada makami ya kuma yi kisa, to za a kashe shi, ko ba lura ba? Wanda ya gwada makami ya kisa, shi ne za a yi masa haka. To wanda ya gwada makami ya tsoratar ya kisa fa, ya firgitar ya kisa, to shi ne shi kuma sai a tsire shi. Wanda kuma ya gwada makami bai kisa ba amma ya sata, ya tsoratar ya sata, ya gwada makami ya ƙwace kaya, to shine aka ce to dan da wanda ya sata ana yanke masa hannu ne, shi ko ya tsoratar a hada hada kafa. Kaga ya tsoratar ya kuma ya sata. Ko ku auyun fawar min al ko a kore shi da ƙasa, ya tsoratar kenan kawai, bai kisa ba bai sata ba, ya gwada makami mutane sun firgita, amma kuma shi kenan sai aka cafke shi, bai kashe kowa ba, bai kuma saci kayan kowa ba, to wannan sai a kore shi, yana gwada makami kenan ya firgita mutane. Kaga wato daban-daban daban kenan. Ko kuma wasu na cewa Imam muhayyar ne, sahibin zaman kenan, muhayyar ne akan wanne ne ya ga ya dace da wannan mutum saboda laifin da in yayi fashi din ne ya kore shi ne ko kuma ya yi masa ɗaya daga cikin wa'annan. To amma da yawan masu fassara sun tafi akan hakan. In akhadha qati'u tariq al-mala wa lam yaqtul fa jazaohu an yuqta yadahu li nahab al-mali wa rijlihi ayla li qata'i tariq wa ikhafati an-nas. In dan fashi ya saci dukiya, ya karɓi dukiya, amma bai kashe kowa ba, to za a yanke hannunsa da saboda satan da yi, kafansa kuma saboda firgita mutane da yi. Ko ba lura ba? Yawa. Idan koye sata ne kawai, yanki sata kawai yayi, mutum ya shiga wuri, hukuncin sata na nan tafe, yanke hannu ne. To sata ba tare da gwada makami ba kenan. Kamar mutane na bacci, sadadab sadadab sadadab, ya je ya Allah wani abin nan kuma ya ɗauke abin ya gudu, to ya yi sata kenan kawai, ko walwala ba, to shine yanke hannu. Amma idan ya gwada musu makami ya zama fashi. In ya gwada makami ya zama fashi. To wannan ko ne da hukuncinsa kenan. Kashe shi za a yi in ya yi kisa bai sata ba, bai firgitar ba. Tsire shi za a yi ya firgitar ya yi kisa, saboda tsirewa nau'in kisa ne mai zafi. Yanke hannunsa da kafansa ne ya gwada makami ya sata. Koransa za a yi ya firgitar bai saci komi ba. An bayyanta. Aw yunfaw min al-ard wa in lam yaqtul qati'u tariq wa lam ya'khudh malan fajza'uhu an-nafyu ila baladin na'ib, ya zuwa gari mai nisa kenan. Wa man arada ziyadatan fil bayan falyuraji ila kutub al-fiqh. Wanda ke son ƙarin bayani ya duba muharib, akwai hukuncin muharib To ya duba cikin littafin fiqh zai gani. Ban ce maka kowane fiqh ba, ina nufin risalar amaliya ta mujtahidi. Don wayannan bayanan ba dare ne ka gani a wayansu kowane irin littattafai ba. Risala amaliya ta mujtahidi zaka ga hukuncin muharib shine dan fashi kenan. To mufsid fil arfa, mufsid fil ard sai ya zama imam muhayyar ne akan mai zai masa daga cikin hukumce hukumcen, sai ga wanda ya dace da shi. Akwai nau'in mufsid fil ard da akan kore shi, kamar dan daudu. Kamar dan daudu aka tara yan dawa da wai sai a ce sai a kore su kawai daga ƙasar. Wasu na cewa wai kora daga ƙasa ba zai yiwu ba yanzu, sai dai kurkuku shine a matsayin. Lallai ba haka ba ne, za a iya koran mutum har yanzu. Ba ana koran mutane a wasu ƙasashe ba? Ana kora. Yanzu kamar nan aka ce ainihin za a kori 'yan daudu, ai akwai ma ƙasar da su ce a kawo musu su. Akwai wata ƙasa suna yin kame amma ba a kama ɗan daudu, ai an gan shi a tsallake shi, za su ce a kawo musu. To irin wannan bai kamata mu ba su ba, sai a yi masu wani gari can a bayan gari a killace su, a riƙa ba su abinci har sai sun mutu, saboda ko kuma su tuba. Saboda in aka kore suka je inda za su yi fasadi, ai kaga lafiya, ko ba haka ba? Duk nau'in fasadi fil ard sai zai zama wanne ne za a ga aka ga za a yi, kamar yan ƙwaya ɗin nan masu sai da ƙwayoyi, sai a yi masu hukuncin da ya dace da su cikin, sai a zaɓi ɗaya daga cikin wa'annan hukumce hukumce. Kamar mai gonan wiwi, sai a ga me ya kamata a yi masa, wanne ne zai dace da shi, wanda yake za a yi magance, ko mai shigo da lodi lodi na cocaine ko abin da ya kama da hakan, ko nau'in fasadi fil ard, sai ya zama imam muhayyar ne tsakanin wa'annan. Ban ce mako wa'annan hukumce hukumcen shine ana nufin gwamnatocin Nigeria na jiha ko na tarayya su ɗauka su yi. Wannan aikin sahibul zaman ne alaihi salam, ko mai tsayawa matsayinsa. In ka ji hukunci ba yana nufin kawai sai mutum ya ɗauka kawai ya shi ma kila a buge yake. Akwai wani alƙali da in aka ce wannan wiwi ne, wiwi ne, dun shi ma yana shan wiwi. To shi yanzu yaushe zai hukuncin wiwi? In an kawo abin nan din shi da zarar an kama wiwi zai ce an kama shi da ita, ya ce mu gani, kawo mu gani. To shi kenan sai ce to tafi wata 6, shi sai je shanya wiwi. Ba mu ce maka dama an saukar da wannan alkur'anin domin abin nan fajirai su ɗauka su yi hukunci da shi ba ne. Allah ta'ala ya dangane da alkur'ani cewa mun saukar da taura, annabawa suna hukunci da ita, da malamai da rahibai suna hukunci da ita ga wanda suka musulunta. To in har aka saukar da attaura ya zama annabawa ne da malamai da rahibai suke hukunci da attaura, ina ga alkur'ani? Alkur'ani ne za a saukar da don ɗan siyasa shi kuma ya hukunci da shi? To illa ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai wanda suka tuba kafin ku kama su. Wato dama can suna wannan fasadi sai suka tuba, to sai a sarayar musu da uquba, ba za a yi musu hukuncin ba. Fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim, kusan Allah mai gafara ne mai jin kai. To ya tuba yake? Ya tuban kamar mufsid fil ard ko muharib, ana cewa lalle zai lamunce rai a cikin nan akwai sharhi dogo ba da lokacin da zan karanto muku na yadda a lokacin da Imam Ali ya hukumce hukumce dangane da suwane da wane da ya aka yi musu hukunci, ana karɓan tuban mutum, amma ana cewa idan ya yi sata shi dole ya lamunce, haka kuma in ya kisan kai su ma'abota jini za su iya neman jini. Kamar misali a ce mutum dacen ɗan fashi ne ya zo ce ya tuba, sannan kuma ya ce shi ne ma ya kashe wani, fashin nan da aka gidan alhaji wani su suka je suka yi, shi ne ma da kansa ya ɗan bara ma wani harsashi, amma yanzu ya tuba. To yanzu za a bi shi, su magadan wannan wani ɗin za su nemi bashin jini a wurinsa.
Ko ba lura ba, kuma suna iya cewa kisasi suke so ko ya tuba, ko ba lura ba, ko ya tuba suna iya cewa kisasi suke so, za a kashe shi, to sai ya ba da ransa, ya tuban kenan. In kuma sun yadda ya ba da diya, to shikenan. Sannan kuma duk abin da ya sata ya mayar. An fahimta ai. Ba tuba shine kawai ce to gashi da ya kashe mutane. Kun san akwai lokacin da aka yi wannan a Najeriya nan, wani shirme na ga wannan abin ya ban mamaki ƙwarai da gaske, wanda aka ce wannan a jami'o'in Najeriya ana ƙungiyoyin tsafi. To shikenan sai wayan suka dinga cocina daban-daban ma, ana yin cocin a bayyane ne ma, sai mutum ya zo da bindiga ya daga ya ce da bindigan nan ni ban san adadin mutanen da na kashe da wannan bindiga ba, amma gashi na daina kisa. Sai a ce hallelujah hallelujah, ya tuba. In ce a haka ake tuba, duk wanda ya kashe sai ya biya, sai magadan in ba su yafi ma sai ya ba da kansa a kashe. Rai ya wuce rai ne, shi da ya kashe mutum. Inda gaske ne ya tuba sai ce to yanzu a yanke mishi hukunci shi, kuma duk satan da ya biya. Tuba ke. Amma an taɓa mutum ya ce ya taɓa ya yi laifi ya ce ya yi, to gashi ya tuba. Akwai wani kisa da ko da yake wannan ababin amana ne, amma za ta dace in na ba da ita anan. Wannan ya faru ne lokacin Imam Ja'far Sadiq. Wani mutum ya ce ma wanda daga cikin sahabban Imam Ja'far, ana ce masa Ali Abi Hamza, ba Abi Hamza Somali ba, wannan Ali bin Abi Hamza sunansa. Sai shi in zaka shiga wajen Imam Ja'far ina son in bi ka. Da suka je sai ya gaishe shi, ya ce masa ni na kasance ma'aikaci ne, na tattara kuɗi, na ma Banu Umayya aiki, kuma na yi dukiya mai yawa ta wannan hanya. To amma yanzu na yi nadaman abin da na aikata, shine na zo gare ka ko akwai hanya, akwai tuba. Sai ce masa da ba don Banu Umayya sun samu mutane irinka waɗanda suke masu aiki, suke tattara musu dukiyoyi, suke kare su ba, da ba su ƙwace haƙƙinmu ba mu Ahlul Bait, don ikon nasu ne. Sai ce ya ibn Rasulullah, na san na ci haƙƙinku, ni abin da nake so in ji yanzu akwai tuba? Ya ce ya akwai, amma duk dukiyar da ka samu daga waɗanda ka karɓa sai ka maida musu da dukiyarsu. Sai ya ce in ne haka nan za ka lamunce mini aljanna? Ya ce eh. To sai mutumin ya fita. To sai aka ce shi Ali Abi Hamza bayan wa'insu kwanaki sai ya je gidan mutumin, sai ya kwankwasa ƙofa ya masa sallama. Sai mutumin ya ansa, ya ce wa alaikum salam. Ya ce wa ne? Ya ce buɗe ƙofa, ni ne Ali Abi Hamza. Sai ya ce ai ba zai yi in buɗe maka ƙofa ba. Ya ce saboda me? Ce yadda ka gani yadda nake nan a cikin nan ba za ka iya gani na ba, tsirara nake, saboda duk abin da mana mallaka ba na wani ba ne. Kuma dun na sai dun ya ce Imam ja ya ce masa wanda zaka iya kasan shi zaka iya maida mashi haƙƙinsa ka maida mashi, wanda baka iya ba kuma kai sadaka. Ya ce to yanzu zaka yi da nake nan ba ni da riga, yau kwana 7 ina sallah tsirara ne, kuma yau kwana 7 ba ban ci ban ci ban ci ba ban sha ba. Sai Abi Hamza ya ce a ci wannan mutum bawan Allah. Sai tafi wajen yan uwa ya gaya musu ga halin da wannan mutum fa yake ciki. Suka ɗan tattaro mai dinari 5 mai 10, aka tattara gudunmuwa. Sai ya je kasuwa suka sai abinci da tufafi, sannan suka je kwankwasa ƙofa suka ji shiru. To suka tunkuɗa ƙofa sai suka sami mutum a kwance, wannan suka rufe shi da tufafin da suka zo da. To sai nan sai suka ga ya ɗan buɗe ido, ya ce Abi Hamza, sahibinku ya cika mini alƙawarin da ya mini, aljanna gashi nan ina ganin ta. Sai ya cika. Ƙarshen magana da yake nan sai ya mutu. Kwanan shi 7 bai ci abinci ba, bai ci ba bai sha ba, saboda yana ganin duk abin da zai kai bakinsa na haram ne. To sannan sai suka dawo, sai yana ƙoƙarin su ga suka yi mishi jana'iza da sauran. Sannan je ga ma Imam Ja'far, kafin ya gaya masa sai ce ya Abi Hamza, mutuminka na cika masa alƙawarin da na yi masa. Sai ce maganar da ya mana kenan na ƙarshe kafin ya cika. To waɗannan su ne allazina tabu wa aslahu, illa allazina tabu wa aslahu ɗinnan.
Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha fa inna Allaha yatubu alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Can gaba ga bayan an kawo batun sata. Saboda haka tuba ba shine kawai ka ci dukiyan al'umma ka daga kanu ko ka je umra ka ɗibi kuɗin sata ka biya mu mutane a je umra, Allah to a yafe mana dai wannan dai kuma duk dai kayan, to ba tuba kenan ba. Mai dama kowa haƙƙinsa, ko zama tsirara ka yi ka tuba kenan. Ka ci dukiyar mutane ka ce ka tuba, haka ake tuba? To wanda suka tuba shine waɗanda suka mai da haƙƙi. Bayan za ka ce ka tuba, haƙƙi na hannunka, ko ba lura ba? Ba zai yiwu ya zama mutum ya ce ya kashe mutane yanzu ya ce ya tuba ya zama shi kenan ba. Sai ya ce shi ya kashe wani, su kuma iyalan wanan su ga abin da za su gani, su ce to mu wani kai ne kashe, za mu kashe kai kawai. Sai ya ce to shikenan, to ya tuba kenan, ya tuba kenan. Ko kuma kuɗi satan da aka su suka yi mai da abin da ya sata. Amma sai in wanda ba zai iya yiwuwa ba na mayarwa din, dukiyar da zai iya mayarwa ya mayar, wanda ba ya ga sahibinta ya maida masa, wanda ba zai iya ba ya sadaka da ita, Allah ya kai mishi lada. Wanda ba zai iya ba to sai in ya faskara ne kuma yana iya roƙon Allah cewa wasu na iya mayarwa, wasu ban iya ba, amma ba ya zauna akan dukiyar al'umma da jinenan su ya ce ya tuba ba. Wannan ba tuba ba ne. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ya ku wanda kuka imani, ku ji tsoron Allah, ku nemi tsanantuwa ya zuwa gare shi, ku nemi hanya kenan, wasila wadda za ta kai ku gare shi ta hanyar ainihin imani da shi da bauta masa da yin ayyuka kyawawa da guje ma munana. Shine ibtiga'il wasila da aiki mai kyau da guje ma munana shine wasila ya zuwa ga Allah, ko ba lura ba? Nan ya ce fi tarkil ma'asi wa tusilu ilaihi bil ikhlas wal amal salih. Ina faɗin wannan ne don wasu an ce wasila nan kawai sai su ce maka ai abin da zaka yi zaka zauna ka dajewa astaghfirullah wala ilaha illallah kai zikiri. To aiki mai kyau ne, ban ce maka kar kai zikiri ba, amma ba za ka zauna akan dukiyar mutane da jinenan su ka ce ka tuba ba. An fahimta? Kama hanyar Allah ana barin sako ne, ana aikin kirki ne, shine hanyar Allah, ita ce ɗariƙa, aikin kirki da barin mummuna. Mai aikata mummuna aiki yana ta zikiri, yana izgili da Allah ne, izgili yake da Allah. Ko kai ne wani yana kuɗa maka mari yana cewa na tu ka yafe man, yana ya sake mana ka sake na tuba, kawai ka na tuba. In ka samu wannan zaka mangare shi, ka san cewa izgili yake. Ko ya taka ka ce sorry sorry, sai ya sake ya dube ka sake takawa ce sorry. Ai ka san izgili kenan ko? Shine ittiga alwasila ya zuwa ga Allah, shine kai imani, ka kyautata imanin ka, kai ikhlasi, kai a kyakkyawan aiki, ka daina mummuna. Shine mummuna nan ku har daga mutane da satan dukiyansu da murɗe dukiyansu da sauransu da cutar da su ta kowane hali. Wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun, kuma ku yaƙi, ku jihadi a tafarkin Allah, ko za ku yi nasara. Shine hanyar samun nasara. Innal ladina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawm al-qiyamati ma tuqbala minhu. Dun ku sani fa, wanda suka kafirce da duk abin da ke ƙasa duk nasu ne, dukiyan duk duniyan nan nasu ne, wa mithluhu ma'ahu, ma'adaninkin sa tare da shi, domin su fanshi kansu daga azabar ranar alkiyama da shi wannan dukiya, to ba za a karɓa musu ba. Kaga a nan da kaɗan sai ka sami fansa. Kun ga wannan mutumin da nake ba da labarinsa ya sadaukar da yawa, har ya gummace da ya sha ruwa ya ci abinci, alhali ya san ba da dukiyansa ba ne, gara ya zauna da yunwa, kuma da ya sa sutura wanda ya san ya same ta ne ba da dukiyan halas ba, gara ya tsaya tsirara. Don a haka nan ya zo cewa da tufa mai najasa da yin sallah tsirara wanne fi? Sai aka ce tufa mai najasa. Da tufa mai najasa da na alharini fa, aka ce gara alharini. To da tufan ƙwace da sallah tsirara fa, gara sallah tsirara. Don shi in kai sallah da tufan ƙwace ba a karɓi sallah ba, Ko da na sata. Saboda haka shi sai gummace ya sallar tsirara, ya zauna ba ci ba sha, ya sautar da komai da ya mallaka, kun mai kuɗi ne. To wannan wanda abin da ya bayar, inda ya mutu bai tuba ba, to in duk duniya kayansa ne, ba zai kwaci kansa daga ranar azaban Allah. Kun ga kuwa nan ya iya kwatan kansa, a duk abin ya mutu an masa albishir da aljanna, ya maganta. To saboda ku ji tsoron Allah, ku ne ku kwaci kanku tun anan, domin a can ba a kwatan kai. Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Yuriduna an yakhruju minan nari wa ma hum bikhariji minha, suna son su fita wuta, ba kuma zai ba, su ba masu fita bane, ba zai yi ba. Ka san idan ana azabta mutum a nan duniya, gidan duniya, yana tunanin ko ta nai fita daga wannan azaba ko ya mutu ya huta. To lahira ko gidan wuta ba haka bane, ba zai fita ba kuma ba zai mutu ba. Walahum azabun muqim, suna da azaba zaunanne, ba fita, ba za su fita wuta ba, kun ba za su mutu ballantana su huta. Wasariqu wasariqatu faqtahu aydihuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Barawo da barauniya, ku yanke hannuwansu sakamako na abin da suka aikata, hukuma daga wajen Allah. Shi kuma barawo da wanda ya sata, shi wannan akwai shi ma fiqhu, kamar yadda yake bari anan, fiqhu ne ke bayyana sata, don yana da sharuɗa da yawa. Sata a luga shine ka ɗauki kayan wani ba da ba naka ba, amma wanda yake wajabta yanke hannu sai ya cika sharuɗa masu yawan gaske, ko ba lura ba. Mahallinsa shine littafin fiqh, ko da zan ɗan yi bayani ma ina da ƙarancin lokaci. Ana cewa satan da sata a luga shine ka ɗauki kayan da ba naka ba, amma wanne ke wajabta yanke hannu an sharɗanta masa sharuɗa da yawan gaske. Na farko akwai sharɗi na farko akwai nisabi, ya kai wani miƙidari wanda ake kace shine nisabin sata, wanda in bai kai haka nan ba, ba za a yanke hannu. Sannan kuma za a lura da yanayin da ya sa ya kai sata din, ko tilasta ta sa kai saboda bukata. Sannan kuma za a yi la'akari da kuma dole satan nan an yi a hirzi ne, dole an keta hirzi, wato dole idan kama a ɗaki ne an ɓalla ƙofa, ko a katanga ne an haura, ko a aljihu ne an yanke, ko ta wani abu daidai, dole ya zama an keta hirzi. Sannan kuma har wala yau an fitar da shi a asirce, inda mutum zai ɓalla ƙofar gidan mutane ya shiga ana kallon shi ya ɗauko ya fito, kowa yana ganin sa, to ba su ba wannan ba sata yayi ba, wani abu daban yayi, ko ba lura ba. Sai in ya fita da shi a ɓoye, ko da ko ya ɓalla a sace ne, amma sai zo ya fita da shi a bayyane, to shi kuma wani hukunci ne da ba muna ce muku ba komai in ya haka nan ba, amma ba zai wajabta ya yanke hannu ba saboda a bayyane yayi. Haka zalika kuma dole ya zan bai da haƙƙi a cikin abin, inda akwai haƙƙinsa a ciki, to idan abin da ya sata bai kai haƙƙinsa ba shikenan, ko ya yi daidai haƙƙinsa shikenan. In ya haura, in abin ya kai nisabi, na ya kai nisabi na sata, to za a yanke masa. Har wala yau kuma ƙa'idodi ne daga sunan daban-daban waɗanda za muhallinsu na cikin littafin fiqh, ko ba lura ba. Za ka ga cewa ga an ce sai an sharuɗa, sai ya cika waɗannan sharuɗan gaba ɗaya sannan yake wajabta gutsuran hannu. To sannan kuma yanke hannun nan ba ko da hannu ya zo, akwai magana mai tsawo dangane da ina ake yankewa. A imamiya tabbas ana yanke, wai a duna wasu da suka ce an ce ana yanke hannu, suka ce to hannu dai duk gaba ɗaya tun daga kafaɗa, suka ce to tun daga nan za a share. Wasu ka ce a to daga dai gwiwa, wasu ka ce a daga gaba. To amma wanda ya inganta a wajen mu yatsu hudu ake cirewa, yatsun kuma banda fasir wannan tafi, in aka haɗa aka da zai zama akwai gundulmin yatsu hudu ɗin da kuma tafin hannunsa, saboda Allah ta'ala ya wajabta masa yin alwala, ya ce ya shafi kai da kafa, ba ko zai share masa hannun da yake wannan shafan da shi. Ko ba lura ba, ba Allah ba zai ce maka kaza ya zo ya ce kuma ya ce hana ka. Saboda haka zai zama yana da gundulmin yatsu hudu da tafin yatsu din. Sannan kuma har wala yau a fiqhun ka duba zaka ga cewa to in ya sake sata fa, wasu ka ce to ainihin hukunci daban-daban, wasu a cewa za a tsare shi ne, A kurkuku. In ya sake sata a kurkuku kuma sai a kashe shi. Su ce in ya sata na biyu za a yi datsa yatsunsa na hagu ne, na kafan hagu. In ya sake yi, wasu ka ce shi kenan sai a tsare shi. In ya sake yi sai a kashe shi. Wannan dai shi ma in ka duba tafsir ɗin shi na cikin bidiyo. Amma hankali ba zai ɗauka za a ta gutsure gutsure ba, ko ba lura ba. To wallahu azizun hakim. Faman taba min ba'da zulmi shine maganar da na yi ɗazu har na kawo aya kafin mu zo. Wanda ya tuba bayan yayi zalunci, yayi sata a da, yanzu ya ce aka kama shi ya ce to shikenan ya tuba, asla ya gyara aikinsa, fa inna Allah yatubu alai, Allah zai karɓi tubansa. An fahimta ai. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi yu'adhibu man yasha wa yaghfiru liman yasha. Baka san cewa Allah mulkin samai da ƙasa duk nasa ba ne, ba shi ba mabukacin komai ba ne, ballan tana ce a shi ba zai yafe ba. Yana gafarta ma wanda ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne kan komai. Wanda aka kama shi ya saci akuya tana ne, to ainihin sai gutsuran hannu. To in ya tuba sai ya dawo masa ya ce ko da tuntuni ya sata, sai ce ni ne, ni na nisa cewa na akuyan nan da ba ganta ba, ni na nisa ta. Sai shi kawo ce to yanzu kuɗin ta kam gaskiya kuɗin shanu 7 zaka biya. Sai shi kawo kuɗin shanu 7 shi biya, kuma sannan shi roƙi Allah shi ya bi mai. To kaga ainihin ya fita kenan. Sai a ba magadan wanda aka sata musu akuyan su tun shekarun baya, ko ba lura ba. In ba haka ba ainihin ana na ana bin shi satan akuya, ko da ya yi istighfari ko ya tura mutane sun je masa umra, ko kuma shi ya je. To shine tuba din, kamar yadda muka ba da bayanin wannan bawan Allah da ya tuba, shine tuba sahihi. Ba ka ɗibi kayan mutane ka zauna a kai ka ce Allah na tuba ba, ba haka ake tuba ba. To insha Allah za mu dakata nan. Yau 22 ga watan Ramadan, kuma yana nufin daren da ke gabanmu yanzu shine daren 23, kuma daren da aka fi ƙarfafa ainihin ayyuka kenan da ƙara ƙaimi a ruwayoyin ma'abuta sani za a cikin layalul qadar. Saboda haka dare ne da za a raya da ibadodi, sallolin na raka'a 100 hasatan kar a sakaci, da kuma mata yassara da karatun addu'o'i da jaush, da kuma neman Allah ta'ala ya kaddara mutum alkhairin shekara da kyashe sharorin shekara. Duk dai alkhairi ka nema, kuma ka nemi tsare daga kowane sharri insha Allah. Sannan kuma har wala kar a sake da daren gobe ma gashi ya zo daren juma'a, na kuma daren juma'a na ƙarshe kenan a Ramadan. Tunda ko da ma Ramadan ya cika 30, in ya cika 30 ne za a yi sallah ranar juma'a ko? Dai da ma ran Alhamis ne 30 ga wata. To kaga wato wannan ya zama juma'an ƙarshe. Dama juma'a dare ne mai daraja a wajen mu, ballantana kuma yanzu ya zo kuma shine na ƙarshe a watan Ramadan. Kuma gashi da saɓanin ƙidaye-ƙidaye, wasu daren nan za mu shiga shine na 21 a wurinsu, wasu na 22, wasu mu kuma an daren 23. Saboda haka dai wato kenan duk darare za ka ta ƙoƙari ne ka raraya. Wallahu alam. Nan dai ba mu shakkan cewa an ga wata ne, saboda kuma muna ganin lalle wannan daren mu a wurin 23 ne. To amma ganin cewa bayan Allah da yawa za su raya daren gobe da ma na jibi, to kar a yi baka. Kai ma ana jimlan masu rayawan, kai ma duk daidai a raraya da kai daidai gwargwado, amma a fi ba da kaimi musamman a daren nan mai zuwa da ma na gobe insha Allah. Allah da fatan Allah ya kasarshe mu. Kuma kar a manta a addu'a kan azzaluman nan da suka nuna cewa za su iya yi mana don suna da iko. Muna fata Allah ta'ala ya girgiza su, ya musu kamu, ya maishe su misali, ya roƙi Allah ta'ala ce Allahumma mathil bihim waj'alhum izzatan li ghayrihim, Allahumma zalzil aqdamahum waltaribhum wahsahum wa faza'ahum wa qta asbabahum wa qta dabirahum wa azim azabahum wa farriq junudahum wa ikhtalif kalimatahum wal ru'ba fi qulubihim. Musamman barawa akuyan nan sai a roƙi Allah ma ce mathil bihi waj'alhu izzatan li ghairi, Allahumma khufhu ahaz azizun muqtadir wa arina fihi qudrataka ya rabbi wa aqirr bi dhalika uyunana. Allah ta'ala ya tabbatar mana alkhairi insha Allah. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم من قلوبهم.
Ya kai wannan manzo, kada masu gaggawa ya zuwa kafirci, masu kutsa cikin kafirci kenan da sauri, na waɗanda suke cewa mun imani da bakunansu, zukatansu ko ba su yi imani ba, da waɗanda suka yahudanci, kada wannan ya bakanta maka rai, la yahzunka, kada wannan wato kutsawa cikin kafirci na waɗanda suka ce mun imani da bakunansu, alhali ba su imani ba, imani a zukatansu. Nan yana cewa da ni abin da ya sa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bakin ciki, yana bakin cikin yadda ake saba ma Allah ne. Wato yana ba shi ba yana bakin ciki akan an yi masa ba ne, yawa yana bakin ciki ne akan yanzu a ce mutum ya ce ya imani da Allah, da mutumin da yake yana tare ya imani da Allah, ya imani da Annabi, munafiki kenan, da kuma wanda ya ce shi ba Yahude ne, shi ma ya yarda da Allah, ya yarda da littafin da Allah ya sauka ma Musa alaihi salam, amma kuma shi zaka ga yana ta abubuwa wanda zahiran abin da ya nuna babu imani, yusari'una fil kufur, shine kulle-kullen yadda za a tabbatar da cewa addinin nan bai kafu ba, jama'a ba su gane ba, ba su bi ba. Kuma wai abin da kai ce wani wai da shi ake, shi ma wai mumini ne, ko ba lura ba. To wannan ya nuna kenan akwai munafukai kenan a lokacin Annabi. Ka zama wasu maganganu mutane sukan ta yi da zaran ka ce wannan sun yi kasi a ce a tafau an masu, an wanke su fes, an ce musu sahabbai. To su ne wa'annan, daga cikin su akwai wa'annan, saboda haka suna suka tara akwai munafukai. Inda duk wanda ya ga Annabi ya imani da shi ne sahabi, to akwai munafukai a cikin tabbas. Kaga wayannan wayanda su nasu yafi ban takaici, tunda su sun ce sun imani da Annabi, suna zaune tare da shi, amma suna ta zagon ƙasa. Su ma na Yahudawa daban takaici, tunda su za a ga ai suna da littafi kuma yayi bayani, su ne aula da nan da nan su ce yayi haka, tunda suna da littafin da ya gazgata wannan manzo, sun tabbatar shi ne, su ma sai suna ta faɗa da addini. To su kuma ga kuma mushrikan Larabawa can waɗanda su kuma tun burgo ma sun ce ba su yarda da Allah ba, gunki ne Ubangiji. To nasu ma yafi sauƙi, ko ba lura a cikin ukun nan wanne ne babban kafiri cikin uku ɗin nan? Munafiki ko ba Yahude ko mushrikin Balarabe? Wane ne Allah ta'ala ya ce fid darakil asfali minan nar? Munafiki na sai kafircin sa yafi kowane, daga shi sai Yahudu, sannan sai mushriki, shine na ƙarshen kafirci. Shi duk mushriki bai ƙaryan imani ba, kuma tana iya yayi da jahilci. Tunda da aka je ana rusa gumaka, to ai irin tsofaffi, tun ba mata tsofaffi ba, ai kuka suka dunga yi, ana bangala Ubangiji, ana sare Hubal, ana sai kuka, yanzu Hubal ne ake sara, suna ce ai musifa za ta sauko, ai ba zai ƙyale ba Ubangiji, kusan dubu da bangale shi. To sai kuma aka ga shiru, ba wani masifan da ya samu. Sannan daga ba wasu ka gano cewa ashe ma dai ba dai ma Ubangijin ba. To kasu abin ya kanta, an daɗe tun ana sun sa yara haka suka girma da abinsu, kuma iyayensu ma haka suka koya musu. To ta yi wani ba mu saboda shi da iyakan fahimtansa kenan, ana nan ana nan sai gano, kamar yadda aka ce kuma a nan Madina ainihin wasu jikokin wani mutum ana ce masa Jamo, wanda ainihin shi yana nan a bautan gunkinsa, suka yi ta ƙoƙarin su nuna masa ya gane gunki ba Ubangiji ba ne, sai suna shafa masa bayan gida. In ya zo zai masa bauta sai ya je yana wari, sai duba sai ga an shafa masa bayan gida ne, sai ya zo ya wanke, ya wanke, ya shafa, ya sa turare mai tsada, ce wannan ba ƙaramin azzalumi ba ne, Ubangiji za a shafa mashi.
Wannan al'amari haka. To sai su zo sake shafawa. To rannan dai da ya wanke din, sai ya rataya ma gunkin takobi, ya ce daga yanzu in suka zo za su shafa maka bangi, ka sare musu. To sai ya zo bai ga ubangijin ba, bai ga takobin. Ha, shi me faru ne? Ya dudduba gida, ya koma bayan gida can, ya zagaya ta bayan gidansa, akwai wata tsohuwar rijiya ta zama juji, ana zuba tarkace. Sai ya ga gunkinsa da mushen kare an ɗaura su tare an wurga. To har yau su baitocin waƙa ya ce gaskiya da kai ubangiji ne ba yarda aka zauna a walakanci tare da mushen kare. To daga nan kuma dai, to kaga shi wannan yan gaskiyansu, shi ya ɗauka ubangiji yake bauta, da ya fahimci ba ubangiji ba ne sai ya musulunta. To ba gari shi ba da yahudu, da yahudun da shi ya san annabi ne amma ba zai ba ba ne. Shi ya sani sarai, ya san wannan annabi ne kuma ya san gaskiya ne abin da ya zo da shi daga wajen Allah, amma yana jin haushi dan me Allah ya aiko mutumin da ba Yahudi ba. To zai kutun kutun ya ga cewa abin bai yi ba. To shi kuma gara shi da wanda ya zo ya ce ma annabi ya imani da shi, ya zauna yana zagon ƙasa, yana ƙoƙarin ya ga yadda zai lalata addinin ta cikin gida. Ana tunanin ya za a yi ne, yadda za a yi ma da za su bi ta cikin gida su kashe annabi ɗin, to duk a huta. Irin su ne kuma daga baya suka riƙe mulki. Su mulkin duniya kawai dame su. Wasu sun bi annabi ne sun sa tsammanin da zai kafa mulki. In ya kafa mulki su samu, in kun ba zai kafa mulki ba to su koma inda mulki yake. In wajen mushrikai ne su koma can, in wajen yahudu ne su koma can. Mulki kawai suke ne. Inda wace jam'iyya za ta ba su gwamnati, ko da za a murɗa zaɓe ne, to a nan suke, ba ina gaskiya take ba. To shi kuma manzo Allah yana takaicin ba abin da suke masa ba, shi ganin cewa Allah ya aiko da saƙo suna saba ma Allah, kuma yana jin tausayin su da abin da zai same su. Sai Allah ta'ala ke cewa la yahzunka, wannan kare bakanta maka rai. Ko shige cikin irin wannan da dama alqur'ani, la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Ne cewa manzo Allah saboda takaicin ba su imani ba yana ta bakin ciki, yana son su tsira ne, su tsira daga azaba, yana ganin abin da suke kai yi zai kai su ga halaka. Sai ana cewa ka za ka halaka kanka akan bakin cikin ba su imani ba. Wannan ma yana cewa to Allah ta aiki kamar lallashin sa yake wa kenan, kar ka bakanta, kar ka bakin ciki, ƙyale su ma'ana. Su wa'annan mutane su ne aka sifata su da wannan sifa, samma'una lil kadhibi samma'una lil qaumin akharina lam ya'tuk. Su masu jin ƙarya, su Yahudawa ke masu jin ƙarya ne, wato suna marhaban da duk ƙire in an ƙirƙiro ƙarya to ce to yayi daidai, in ko gaskiya ce a. Masu kuma sauraron waɗansu mutanen da ba su zo wajenka ba, wato ya kai wannan manzo kenan. Wato kenan su Yahudawa, malaman Yahudawa ba su zuwa wajen annabi, amma su munafikai sukan zaga su je wajensu a yi taro a asirce. Sai su ba su abin nan, su malaman Yahudu din su riƙa faɗin cewa to lallai shi wannan mutum shine wannan annabin da aka faɗa, to amma in muka yi sake ƙarshen al'amarin lalle zai ƙarshen yahudanci kenan. Yanzu yadda za a yi, a shirya kaza ne, a ce kaza ne, a ce kaza ne, sai a shirya har da munafikai za a je a tattauna. Sama'una liqaumin akharin lam ya'tuk, su wa'ancan akharin din ba su zo wajen annabi ba, amma akwai yan rahoto wanda su zo su zauna da sunan sun yi imani da annabi, su ji abin da duk ya ce, sai su koma su mai faru yau, a ce ai an ce ai wata aya ta sauka, ba mai tace, sai a faɗa su ce Yahudi ce, sai ya ɗauko a Taura. To sai an yi daga gaske fa mutumin in ba ka ba zai nasara. To sai a ce sai da to ya za a yi, to a ce kaza ne a kukulla. Su wayannan qaumun akharina lam ya'tuk, su wayancan malaman Yahudu kenan, su ba su zo wajen ka ba, suna can, amma munafukai suna zuwa can wajen su a yi mitin.
Yuharrif kalima min ba'di mawadihi, suna jirkita zance bayan mahallinsa, wato ba inda yake ba. Irin wannan ayi an sha faɗa a baya cewa ainihin ga yadda kalma take, sai su jirkita ta. Sun yi suka ji wannan sai su shiru, su ce to kai a Taura an ce kaza, sai su murguɗa a Taura, wato don kar a tabbatar da cewa wannan shine wannan annabi ne. Yaquluna in utitum hadha fakhuduhu wa in lam tu'tuhu fahdhar. Suna ce su malaman Yahudun kenan, alladhina lam ya'tuka, suna ba da fatawa, suna cewa to in ya ce kaza to da gaske ne shi annabi, amma idan ko bai ce kaza nan ba to ko rabu da shi, kar ku karɓa, ba annabi ne ba. Wato kenan in sun ga in wa'annan munafikan sun je sun ga masa su shiru, su Yahuda su a nan za su ce wannan annabi ne da gaske. To yanzu za a yi kullo da wani abu ne a ce to ai annaba suna kaza, ko kuma in ya ce kaza to da gaske annabi ne shi, in ko bai haka to in kuma wani abin in suka faɗa wanda yake daidai ne, aka zo aka ce ai ko yayi, sai su yi shiru, kai mutumin nan gaskiya zai batar da mutane, duk sai an bi addinin su in ba an yi shiri ba sosai. To sai a murguɗa a Taura ɗin a ce to ai a Taura ta ce sai mutum ya yi kaza yake zama annabi, ko abin da ya kama da haka. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a, wanda duk Allah ya yi nufin fitinansa, jaraba shi kenan, ya ainihin ya jaraba shi ya zama kun ba zai ci jarabawan ba, ya fitinu kenan. Ainihin fitina da jarabawa duk ɗaya ne, duk test imtihani, ainihin da fitina da imtihan duk ɗaya ne. Ainihin daga fatana da imtihana duk asalin kalman guda ne. Ana amfani da wuta ne a tsamo abu mai kyau daga zinare, sai an narka zinare ake fidda maras kyau din a fidda mai kyau din. To hanyar yin wannan shine imtihani. To don haka ne akan batun cewa abdan imtihana Allahu qalbahu lil iman, wato wanda Allah ta'ala jarraba zuciyar mutum ya fidda imani daga ciki, tsantsan imani din kenan ya samo shi daga zuciyarsa bayan an jarraba shi. To kuma fitina har wala yau tana iya zama ya zama ba a ci ba, ba a ci jarabawa ba. To wanda Allah ya nufin fitinansa a nan, ma'ana ya fitinu bai ci jarabawan ba kenan. Wanda ya nufin ya gwada shi kuma ya zama ba zai ci jarabawan nan ba, to kai kuma ba za ka iya mallaka masa komai ba, duk bayanin da za ka yi sai dai ya fitinu ɗin. To kuma lallai lazim ne a jaraba ka kam, jarabawa dole ne, sai dai kuma wanda dai kuma zai fitinu, ma'ana ba zai ci jarabawa ba, za a gwada shi amma ba zai ci gwaji ba. Kamar za a gwada shi da kwaɗayi ya kwaɗaice, to ba kai da za ka yi da shi, tun da shi makwaɗaici ne, ana yin mashi jaraba da kwaɗayi, me ka gani? Dama zai kwaɗaitu yawa. Kuma lazim ne a jaraba ka da kwaɗayi din. Wani kuma wanda yake an san baya son wahala, in dai da wahala ba da shi ba, to aka kawo gwaji da wahala mai zai ci, zai wahalu kenan. Wanda Allah ya nufin jarabta shi ya zama bai ci jarabawa, ma'ana ya azabta shi kenan, ya mashi azaba, ya mashi sakamakon rashin cin jarabawa. Nan ya ce azaba yake nufi, wa man yuridillahu fitnatahu ay azaba, li'annahu min ma'anil fitna kama fil qamus. Wato yana jarabawa dama wahala ne da ake sa mutum, mutum ya ci to shikenan. To ma'ana wanda zai fituna a nan ya zama ya faɗi jarabawa, ya zama sakamakon haka nan ya faɗa wa ƙoba na faɗuwan jarabawa. To ba ka da yadda za ka yi da shi, duk juyin duniya nan ba za ka iya shirya da shi ba. Ula'ika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum, irin wa'annan su ne wanda Allah bai nufin tsarkake zukatansu ba. Lakum fid dunya khizy, gare su akwai kunyata a duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma a lahira kuma akwai babban azaba gare su. Shigen wannan mun sha bayanin shigen wannan abubuwa kan cewa in ka ji an ce Allah ya yi kaza, to Allah ya ɗora ƙa'idodinsa ne bisa tsari na hikima da adalci da ɗabi'a. Ba ana nufin cewa dama ga wani yana son ya shirya Amma Allah baya son ya shirye da shi ba, ba abin da ake nufi ba ke, ko ba lura ba. Ballantana ka ce to wa'annan dama can abin da ake nufi shine su dama ba a rubuta musu shirya ba, za su ɓace, saboda ko sun so su shirya ba za su shirya ba, saboda azaba za su shiga. Allah ya riga rubuta su ɗan wuta ne, ba abin da ake yake nufi ba ke. Saboda Allah ta'ala shine mahaliccin dokokin da ya mutum ya sa mashi, ya sa akan cewa zai gwada shi ko ya ci jarabawa ko kare ci. To amma a ransa baya so, kamar shi ya sa a rai ala dole shi idan sai addini ya dace da sa ransa sannan zai bi, in bai dace da abin da ransa yake so ba zai yi ba. To wannan ya ka iya da shi? Akwai wani bayani da za ka yi masa? To shine abin nufi. Wato kenan an ce Allah ya yanke zukatansu, in ka koma shari sai ka ga cewa ma'anansa shine aikin ayyukansu, ba dama tun asali dama Allah ya yi musu zuciyan birkitacce ba ne, kamar yadda suke cewa wa qalu qulubuna gulf. Allah ta'ala ce bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. To kaga gulf da suka ce suna nufin ai dama an mana zuciyan a rufe ne, ba ma ganewa, ko kai bayani ba za mu gane. Sai Allah ta'ala ce a'a, taba Allahu alaiha bi kufrihim, bi kufrihim, ba taba alaiha taban ba, ba bisa halitta ba, dama tun bisa halitta da ɗabi'a dama haka Allah ya yi maka. Gurfu da suka ce suna nufin dama a bai kici aka yi musu zuciya. To sai Allah ta ce a ya yunke zukatan ne saboda kafircin su. Kaga me yasa zuciyar ta rufe? Bi kufrihim, yawa kafircin su ne. Saboda haka wanda ainihin wannan me yasa aka yi maganar wannan cewa idan aka nan inda aka ce ainihin ulaika lam yurid ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum. To tun farko me yasa aka zarge su? Kaga ayyukan su ne aiko yawa. Mene suke yi? Sama'una lil-kadhibi, sama'una liqaumin akharin lam ya'tuka yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadihi. Duk wannan ba mayagun ayyuka ba ne? To waɗannan mayagun ayyukan ne yasa zuciyarsu Allah ba zai tsarkake shi, Allah ba zai tsarkake zuciyar ba. Yawa, saboda haka aikin su ne, ayyukansu ne, su suka yi makansu, ko ba lura ba. Da suka yi musu sai Allah, da suka yi makansu sai Allah ya musu sakamakon abin da suka yi. Wannan walaikan ladina rashin tsarkake zuciyarsu ɗin nan sakamakon mummunan aikinsu. To kaɗan ma kenan nan za su ga kunyata a rayuwar duniya, domin addinin da ba su son ya tabbata zai tabbata, ɗaukaka nan da suke nema ba su ɗaukaka ba, za su ƙasƙanta, kuma kaɗan kenan. Wannan ko tabbas duk an ga wannan, tarihi ya nuna sun ga ƙasƙanci a duniyan nan. Sun duba kutun kutun da bai Yahudawa ba su yi ba a Madina cewa su ga bayan addinin, suna ta ƙoƙarin cewa kada addinin ya fita Madina ya tsaya, kuma su yi masa tun ba a kai ko ina ba. Kila ma in za suna iyawa ma sai su ce to ai shi Allah ne kawai tashi je turo balarabe, sai su kila ma su fito da wani sabon annabi ba Yahudi, ce to ga wanda aka ce zai zo. To Allah bai yarda ba, sai zaman an kunyata su ɗaya bayan ɗaya, an kore su daga wannan muhallin a walakance. Kaɗan kenan ma duk har zuwa ranar alƙiyama mai ba ɗauka cewa ba Yahudi zai taɓa samun ɗaukaka ba. Ko da Allah ta'ala cewa wala ta'aluna uluwan kabira, nan ba yana nufin izza ne ba, yana nufin girman kai ne, za su yi jabberanci ne da barna, kamar yadda suke yanzu da suka kafa abin da suka kira Isra'il, suna ta barna. Wannan ba ɗaukaka ba ne. Duk da haka kuma ba wai suna cikin zaman aminci ne da jin cewa komai ya yi daidai ba, barnan kawai suke ta yi. Hizin fil hayati dunya kenan, sauran azabun azimun a lahira. Sama'una lil kadhibi akaluna lis suhut, duk sifofin su ne, sifofin su ne, wato ainihin masu jin ƙarairayi. Wato inda aka ce ƙarya ce to sai kaga ta yi daidai da su, da gangan ma sai su ƙirƙiro ƙarya su ce ma ai gashi ne, ai kaza ne. Kuma akaluna lis suhut, masu cin suhutu, Shine ana cewa suhutu shine dukiyan haram. Saboda haka suhutu ya haɗa dukkanin nau'in dukiyan haram, da ƙwace, da murɗiya, da rashawa, da sata, da kashe muraba, da ƙara kwangila, nunnun kashi, kumbura shi akan ce inflating kwangila. Ai yanzu ma ya wuce kumburawa, da ake kumbura kwangila. Yanzu sai kaga yar guntuwan hanya da za a yi miliyan 100 sai a ce miliyan 9,000 aka yi, kamar hanyar Ƙofar Doka zuwa Fizar, wai miliyan 9,000 ne. In ka ba brothers miliyan 50 za su yi maka hanyar da ta wuce wani, sai an kalle ta sau biyu ta hanya. Ce wannan ɗan ɗashe shi hanya daga wace ƙasa da ta ci gaba aka yi, sai a ce burazu ne suka. To irin wannan, to duk nau'in dukiyar al'umma da ta zo maka ta hanyar haram ita ce suhutu. Ga sunan suna da sunan naki iri iri iri, tun ba ma a Najeriya ba suna da sunan naki. Ka ji an wannan ce musu gwangwan da sauri da sauri kenan da inyamuranci. Ka san aka kan bayar da wuri ne a dan maƙe shi a tunkuɗa da nan da na miƙa sai su ce mishi gwangwan, da yarbanci oya oya, da Hausa namijin ƙoƙari, maza maza, ka yi namijin ƙoƙari, ga sunan iri iri. To duk dukiyan haramun sunansa ke, sunansa suhutu. To su maciya suhutu ne, ga sun san abu haramun ne su ci. To ga riba ma an san su, an san Yahudu da riba. Fa in ja'uka fahkum bainakum aw a'rid anhum. In sun zo wajenka kai hukunci tsakanin su ko ka ƙyale su. Wato idan su Yahudawa nan suka zo wajenka ya kai wannan manzo da hukunci tsakankanin su, kana ka samu kawo kai musu hukunci, kuma ka samu kai ƙyale su ba kai musu hukunci ba, ka ce ku je ku yi da irin naku addinin ma. Wa in tu'rid anhum falan yadurruka shay'a, in ka ƙyale su ba su cuce ka da komai ba, wato ba laifi ne ba ka ƙyale su din. Wato gobe kiyama Allah ba zai tambaye ka dan me ba kai musu hukunci ba, alhali sun zo da hukunci kai musu. Wa in hakamta fahkum bainahum bil qist, in ku har kai musu hukunci din ka yadda ka, wato kana da daman ka zaɓa kai musu hukunci in sun kawo hukuncin su kenan. In suka ka zo wajenka da hukunci, to in ka so kai musu, in kuma ka so ka ƙyale su. In ka ƙyale su ba kai laifi ba, amma in za ka yi musu hukuncin to da adalci za ka yi. Menene adalci a nan? Shari'an da Allah ya saukar. Wannan shari'an da Allah ya saukar da ita, ita ce adalci. Da shari'ar musulunci, da ba da addinin su ba, ba da addinin su ba. Wannan kuma daga nan aka sami cewa lalle ana iya ma Yahudu da Nasara hukunci da shari'ar musulunci ko kuma a ƙyale su. Idan suka kawo maka hukunci suka ce to kamar rabon gado misali, mu muna da tsarin rabon gado, muna da batun a yadda tsarin aure da duk dai hukumce hukumce. To in suka zo da su ma suka ce a raba musu gado, to sai a raba musu yadda yake a tsarin musulunci. A ce wanda ya rasu ya bar wani, a ce ya bar mata, ya bar ‘ya'ya, ya bar kaza, sai a ce to a tsarin musulunci matar tana da kaza, ‘ya'yan suna da kaza, wannan in akwai iyaye, iyaye yana da kaza, haka ne sai a raba su yadda yake a tsarin musulunci. Ko kuma a ce su je can su yadda suka ga dama. Amma ban san inda mutane a nan suka sami cewa wai ana iya musu hukunci da shari'ansu ba. Suna cewa wai annabi ai yayi ma Yahudawa hukunci da Attaura. To idan manzo Allah ya musu hukunci da Attaura, yana nufin a shari'ar musulunci haka hukunci yake, ko ba lura ba? Amma inda an share wannan hukuncin da shari'ar musulunci, ba zai musu hukunci da Attaura ba. Kamar an zo da wasu mutane akan sun yi zina, mace da namiji, suka amsa laifinsu a gaban manzo Allah, sai ce to ai kuna da hukunci a cikin Attaura, ya mai Attaura ta ce? A ɗauko Attaura a karanta. Sai suka zo da Attaura ɗin. To sai wani Bayahude malamin su sai ya sa yatsansa sai ya rufe daidai inda aka ce Mazinaci da mazinaciya a jefe su, sai ya karanta wani abu daban. To sai Abdullahi bin Salam ya tunkuɗa hannunsa, sai ga ayan a jefe su ya fito. To sai aka jefe su. To wannan abin da duk aka fahimta shine wannan shine hukunci a shari'a, duk da aya bata sauka a Alkur'ani ta ce a yi rajamu ba, ko ba lura ba, tunda sunna ta yi hukunci da shi, to shine shari'a musulunci. To amma wasu daga nan abin maimakon su ɗauki shari'a sai suka ɗauki ra'ayinsu a nan wurin, suka ce wannan ya nuna kenan ana iya musu hukunci da littafinsu. To lallai ba za ka yi musu hukunci da littafinsu ba, in ma ka yi musu hukunci da shari'a musulunci ko ka ƙyale su. Da wata wannan da wannan hujjar ne har a nan sanannen abu ne cewa a kotunan alƙalai akan sami wai wani wai sarkin anna yana zaune, sai an kawo kes, sai alƙali ce to sarkin anna ya ake a wajen ku? Ya ce mace ba ta gado. Ce to kin ji mata ba su gado, ni sai an bani gado na. A sarkin anna ba ta to kin ji ba ai. Shi kenan sai a tashi wai yadda wai sai suna cewa wai ai an ce ana masa hukunci da addinin su, ko kuma ma sai zama su ba ma da addinin Ahlul kitabi suke yi ba, a da na maguzawa. Sai zama kotun alƙali akwai ba maguji, in an zo da kes wai sai to har ma yanzu duk ma cin zarafi da raini da kuma ainihin zilla da musulmi suka ɗauka, har sun yi kotuna wai na al'adan gargajiya. Kuma a nan garin ma akwai wai kotu, wai kotu, wai customary court, customary shegiya wata tsiya ce custom. Ko dai kai shari'a musulunci ko ba ruwanka da shari'a, wani abu wai customary. Kuma don rashin kunya wani har wani custom yana da rubutaccen tsari ne, ko shi Ahlul kitabi su suna da littafi ne ai rubutacce. To shi custom yana da kan gado ne a rigido kawai, ko in ka buɗe window ma gidan da kake gani al'adansu daban, kai na gidanku daban, ta nan ɓangaren ka buɗe ta nan wannan su ma nasu daban. Yaushe za a ce za a yi wani kotun al'ada? Al'ada rubutacciya ce, tana da wani al'ada da take canzawa. Yanzu a yayin aure ba kullum wanda ake yi shekara 10 da suka wuce yanzu a ce a yanzu ba a yi ba yin wannan yayi. Sai ce to ce da ba ana ba da kwalin siga an za a aure, a ce da kenan, yanzu me za a ci da kwalin siga? A yanzu kaza kuma ake bayarwa. To ka gani, to yaushe za a yi al'ada har za ta zama shari'a? Shari'a ko saukakkiya daga sama. Lalacewa da irin al'umma su lalle kotuna suna irin wannan, sai su nuna suna kafa hujja da cewa ana iya musu hukunci da shari'a. Lalle ba za ka musu hukunci da shari'a su ba, ruwanka. In suna da al'adansu ko ma suna da littafin su, wannan dun ana magana dangane da kitabin, amma ba ma daidai ne ka kwatanta Attaura da al'adan gargajiya ba, saboda Attaura littafin Allah ne wanda ya saukar mu Musa, ko da ke a lokacin sun kakkara ayoyi a ciki, sun kakkara nasu, sun cicira wanda ba su so, amma ko a lokacin annabi akwai ayoyi sosai wanda ba a cire, wanda yanzu babu su, yanzu kam duk babu su. Canza wanda ya daga lokacin annabi zuwa yanzu ya cancanza sosai, tun da wasu abubuwan da ake faɗin akwai a cikin Attaura a lokacin annabi yanzu babu su, saboda za su ga cewa an ana duba wannan za a ƙarshe za a zama musulmi ne, duk sun cice. Wannan ana magana da annabi ne, amma kuma al'ummansa haka nan kazalik. Idan har yanzu zancen kenan, in ahlul kitab suka zo maka kana iya musu hukunci ko ka ƙyale su. In ka ƙyale su baka yi musu hukunci ba, baka yi laifi ba, in sun kawo maka hukunci ne cikin. In ko za ka yi to bil qist za ka yi, qist shine shari'a musulunci. Nan ma kaga ai bi shari'atul Islami la bima yadinun, da shari'a musulunci ba da addinin su ba. To kuma ce idan rigima ta taso tsakanin musulmi da wanda ke ba musulmi ba fa, kaga ba makawa dole da musulunci za a yi kenan ko? Yawa. Nan kuma da aka shirya sai aka ce sai ka ga dama a ce to wani kotu za ka kai? Za ka kai na shari'a musulunci ne ko za ka kai na al'ada ne? Sai abokin husuma ɗinka ya zaɓi kotu.